Wannan shirye-shirye na tare mai girma gwamnan jihar Zamfara akan nasarar da Allah subhanahu wataala ya bashi a babbar kotun tarayya da ke Abuja, wato Supreme Court. Muna tare da sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP kuma shugaba general manager na Hotel and Tourism na wannan jiha, Alhaji Abu Wando. A ran kai dai gashi mun haɗu da kai a daidai wannan lokaci inda kuke ta shirye-shiryen tare mai daraja gwamna. Me za ka ce dangane da wannan nasara da Allah subhanahu wataala ya baku da kuma kira ga magoya bayan ku na a yi wannan biki cikin aminci kuma a ƙare cikin aminci?
To alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda a bisa ni'imar shi muke bisa wannan lokaci da Allah ya bamu wannan nasara a kotun koli da ke zamanta Abuja, wanda a yau muka yi shiri na gagarumin taro mai daraja gwamna domin shigowa gida da kuma yi godiya ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga addu'o'i na musamman da suka yi masa na ganin cewa an yi wannan nasara. Mun ga yana abubuwa da aka suka faru a cikin wannan shari'a, tirka-tirka da here and there, wanda dai alhamdulillah Allah ya bashi nasara ya yi winning wannan. Kuma ina kira ga magoya bayan mu da a yi lafiya a ƙare lafiya ba tare da cin zarafi a ƙyale kowa a ba su da Allah bisa ga wannan ni'ima da ya muna, muna gode masa.
Ya za ka bayyana waɗannan ayyuka na alheri da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ke yi a cikin wannan ƙaramar hukumar mulki taku da ka hito, wato Gusau?
To alhamdulillah, wannan abu ya zama na dole mu gode ma Allah bisa ga irin wannan abubuwa. Mutane sun sani irin tsayin dakar da muka yi na ganin cewa mai daraja gwamna ya zo a wannan mulki na gwamna a jihar Zamfara, kuma mun fara ganin roman mulkin demokaradiyya a wannan jiha tamu. To yana kira ga magoya bayan mu da al'ummar jihar Zamfara su dage bisa ga abubuwan da ya ɗauko na yi masa addu'a da ganin cewa ya samu cewa waɗannan abubuwa da ya ɗauko a rai, Allah shi ba shi ikon gama su.
Me shawarar ka ga mai daraja gwamna?
Shawara ta ga mai daraja gwamna, yana kira ga mai daraja gwamna na adibi tahiyan nan tamu, duk wani wanda aka san cewa ya ba da goyon baya na wannan ganin cewa Allah ya kawo shi a wannan, to a yi ƙoƙari a taimake shi, domin shi ta tafiya ba wani abu ba. Muna dibin abubuwan da suka faru baya ga waɗanda suka riƙa. To in Allah ya sa ka kamanta adalci bisa ga mutanenka, to kuma Allah zai taimake ka, kuma su ma su riƙa maka su ga cewa an samu nasara. To wassalamu alaikum.
Muna tare da wani ba Allah, me sunanka?
Sunana Abdulkadir Hassan Rawayya. Ina farin ciki da fatan alheri ga wannan gwamna namu, Dr. Dauda Lawal Dare. Allah ya ba shi ikon riƙo, ya ba shi ikon gama wannan mulki nashi lafiya.
Me yasa kake son mai girma gwamna?
Dalilin da nake son mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna ya zo da abubuwa na ci gaba da alherai iri-iri, saboda tun daga hawan gwamna zuwa yanzu mun ga canji kala-kala kala-kala waɗanda ba sa ma ƙirguwa. Waɗannan 'yan bindiga Allah ya fara kawan muna da su. Sannan zaman lahiya yana nan yana ta ƙaruwa ga jihohi, sannan kuma ayyukan makarantu da wadatar ruwan sha mun ga canji sosai.
To me ya kiran ka ga mai girma gwamna na ganin cewa kuma an tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa, tun daga shi yana ayyuka kala daban-daban?
Eh, ina fatan Allah ya ba shi ikon jiyo da hankalin shi wajen 'yan kasuwa, saboda ni dai ɗan kasuwa ne kuma ina da ƙaramin jari, amma alhamdulillahi ina juyawa. Ga da ba ni iya zuwa kasuwayen ƙauyuka, amma yanzu ta sanadiyar hawan wannan gwamna, kasuwai da dama waɗanda ba sa shigowa yanzu muna shigar su, muna kasuwanci, alhamdulillahi.
Yanzu kana da jari kimanin na nawa?
A yanzu a haƙiƙanin gaskiya ina da jari wanda zai kai ₦15,000. Da shi ne nake ci ina sha, kuma ina da yaro guda huɗu da mata ɗaya.
Shekarar ka nawa kana wannan sana'a?
A hakikanin gaskiya zan shekara 18 ina wannan kasuwanci.